Gaskiya alhamdulillahi, don Allah ku tsaya ku kalli baiwan da Allah ya ma wannan yaro Ammar, ɗan aji 5 wanda yake karatu a makarantar kimiyya na community, wato Community Science School.
Da farko dai, ya sunanka?
Sunana Ammar.
Ammar wa?
Habib Suleiman.
Me ka haɗa ne wannan da muke gani a ajiye?
Sunan shi hydrogen gas.
Sunan shi hydrogen gas. Me da me yake bayarwa?
Yana bayar da wuta.
To, daga ina?
Carbon 2 oxide.
Ok. Yana bada?
Carbon 2 oxide.
To, ta ina ake fara amfani da shi?
Daga nan za a fara buga mai iska da wannan famfa.
To, kamar yaya? Kwatanta mana mu gani. Daga nan kuma sai me?
Daga nan kuma sai a zo nan wajen.
Menene yake me da wannan abubuwan guda biyu da nake gani, menene su?
Wannan dai fetur ne.
Eh, ɗaya kuma fa?
Wannan kuma ruwa ne.
Na'am.
Shi ne idan iskar ta taho ta nan, sai ta shiga can ƙasa. Sai kuma wata ta taho da iskar ta shiga can ƙasa ita ma ta zo. Sai wani ta taho daga sama ya ta taho ta kawo ta nan.
Nan kuma menene shi wannan?
Shi wannan shine inda wutar za ta kama.
To, za ka iya gwada mana mu gani? To, bismillah. Masha Allah. Masha Allah, ga wuta nan ta kama.
Nan kuma shine wajen daɗowa da ƙarowa.
Ƙaro mu ga? Rage. Masha Allah. Su kuma daga suna ta aiki. Wannan tana ɗauke iskar.
Wannan tana ɗauko iskar wannan ta kawo nan, wannan kuma sai ta ɗebi iskar ta kawo ta.
Masha Allah. Ajin ka nawa kuwa?
SS2.
Wace makaranta?
Kura Community Science and Technical College.
To, masha Allah, Allah ƙara basira. Ka ji Malam Ammar?
Ammar yaro ne ƙarami da Allah ya azurta shi da baiwan fasaha da hazaƙa na kimiyyan zamani. Duk da cewa ba wata babban makarantar sakandare yake ba, yana sakandare ne na community science. Idan aka ce community, makaranta ne na haɗin gwiwan al'umman anguwa. Duk da cewa akwai irin waɗannan yara masu irin wannan baiwa daban-daban da Allah ya azurta mu da su a ƙasar mu Najeriya, musamman a yankinmu na Arewa. Sai dai kash, akwai halin ko in kula ta gefen gwamnatin Najeriya da gwamnatin Arewa, kasancewan waɗannan yara da yawansu 'ya'yan talakawa ne. Hakan yasa gwamnatin ba ta tallafa ma baiwan da Allah ya azurta irin waɗannan yara da shi ta hanyar ɗaukan nauyin karatunsu a makarantu masu kyau. Don haka muna kira ga gwamnati su rinka duba irin waɗannan yara da Allah ya musu baiwa, a riƙa taimaka musu, domin taimaka musu taimaka ma Najeriya ne. Allah ya sa mu dace. Dan Allah, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi min subscribing wannan channel Peaceman Hausa, ku danna ƙararrawan sanarwa. Sannan dan Allah ku yi sharing wannan bidiyo har ta kai ga al'umman da za su iya taimaka su ɗauki nauyin karatun wannan yaro.